أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duk macen da take so idan ana saduwa da ita na aure kamshi na tashi. Duk macen da take so idan tana saduwa da mijinta na aure kamshi ne yake tashi a jikinta, wani haɗi ya kamata ta yi? Sai ku buɗe kunnuwanku, gashi nan ku ji fi sabilillahi. Macen da take so ana saduwan aure kamshi a jikinta yana tashi. So sai a saurara aji. Kamar yadda na sha faɗa, muna faɗan wannan abubuwa ne domin ingantawa da kuma gyarawa da kuma sasantawa na gidajen aurenmu. Allah muke roƙo ya karɓa mana, ya sa mana shi a cikin hasanat. Akwai ababen da ya kamata ki nema ki amfani da su. Ya kamata kowa ta buɗe kunnanta, ta kasa kunnanta, ta ji abin da zan faɗa. Ba sai na faɗa ba kuma a ce malam ka ce za a haɗa ko ka ce da man kanumfari ko ka ce da man, to ba damuwa, insha Allah za mu yi muku uzuri. Akwai wata 'yar uwa da ta ba da shawara akan yadda za mu ci gaba da shi wannan tsari, kuma wannan tsari da ta faɗa gaskiya ya yi. Na idan mun faɗi magunguna ya kamata mu bayani, ba sai an kira mu ma an tambaye mu, mutum yana shiga zai ga ƙarin bayani. In Allah da za mu yi wannan, kuma shawara ce ta ba da mai kyau, Allah ya saka mata da alkhairi. Abin da za ku nema ga su kamar haka. Da farko za ki samu miski, miski jan ko farin kowanne, sai ki aje shi a gefe. Ku ce min ɗaya. Na biyu za a samu ambar. Ambar shi ma ku je Islamic medicine, ku je Islamic shops, ku ce kuna son a baku ambar. Ambar sai ki aje shi a gefe. Na uku sai a samu ganyen magarya, ganyen magarya busasshe ko ɗanye, duk wanda aka samu zai yi, amma zan samu a samu busasshe. Kun ji uku. Sai a samu ganyen raihan, ganyen raihan shi ma ko busasshen ko ɗanye ko garin shi, shi ma wancan na magarya ko garin ko ɗanyen busasshen ko kuma ɗanyen shi ko busasshen shi. Kun ji huɗu. Sai a samu ruwan zamzam, a samu ruwan zamzam kamar lita 1. Duk zan faɗi wancan su ma ban manta ba. Sai na ƙarshe sai a samu garin habbatus sauda, garin habbatus sauda. Waɗannan ababe su za a nema. Miski akwai ƙarami sosai, akwai mai ɗan dama-dama, to za ki iya samun kowanne a ciki. Ambar za ki same shi shi ma ɗan dama-dama kaɗan. Sai garin ganyen magarya, an garin ne, sai a samu kamar cokali 2 ko ɗaya ma ya yi. Ganyen raihan garin, in garin aka samu shi ma sai a samu babban cokali guda ɗaya. In kuma ganyen ne sai a ɗan damƙe shi, shi ma garin magarya sai a ɗan damƙe shi. Wa'annan garukan guda biyu sai ku haɗa su guri ɗaya ku yamutsa. Sai habbatus sauda, garin habbatus sauda shi ma za a samu cokali 1 ko 1.5, sai a haɗa a cikin wancan garin magarya da garin ganyen raihan.
Su ganyen raihanin an samu garin labas, in an samu ganyen magarya shi ma garin labas, a haɗa da garin habbatu sauda, sai a haɗa su guri ɗaya a yamutsa su uku. So idan aka yamutsa, sai ki samu ruwa kamar lita 1, ruwa lita 1, sai ki zuba shi a tukunya. Idan kika zuba ruwa lita 1 a tukunya, sai ki ɗauko wa'ancan garurruka. Idan kuma ganyayyakin ne, sai a ɗebo su, sai a zuba su a cikin tukunyan nan. Sai a ɗauko cokali ɗaya na garin habbatu sauda idan ganyayyaki ne aka samu, da na raihan da na magarya. Idan kuma an samu garin su labas, sai a haɗa su a cikin tukunya. Sai a samu ruwan zamzam, ruwan zamzam kamar rabin lita ko kofi ɗaya babba, sai a zuba a cikin wannan haɗin. Sai a ɗauko miski, miski sai a tsiyaya shi a ciki, miski sai a tsiyaya shi a ciki, cikin wannan ruwa. Sai a ɗauko ambar, shi ma a sa shi, a tsiyaya shi. Sai a sa wuta, sai ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa, ya kamar minti 20 yana tafasa. In ya tafasa, sai a sauke. Idan aka sauke shi, sai a bar shi ya huce. Idan ya huce, za ki samu flas mai kyau, sai ki zuba a ciki, sai ki ƙara masa ruwa kaɗan. Bacin kin sauke, sai ki ƙara ruwa kaɗan. Amma har idan ruwan da kika sa lita 1 ne na ruwa, to ba za ki ƙara wani ruwa ba. Amma in kika sa bai kai lita 1 ba, kamar kofi 3 ko kofi 2, to in kin sauke sai ki ƙara ruwa kaɗan shi ma. Idan kika sa flas kika sa, sai ki ajiye shi. Wato ba za ki tashi amfani da shi ba sai lokacin ba abin da zai yi, ba abin da zai yi. Sorry, idan kuka tafasa, idan ganyen na ganye ne kuka samu, da ganyen wannan, da ganyen raihan da na magarya, in ganye ne aka tafasa, to za a tace shi. Idan ma ba ganye ba ne, na gari ne duka aka samu guda ukun nan, da garin habba da garin ganyen magarya da garin aka so shi ma ne za a tace shi. So in an tace, sai a zuba ruwan. Mai mata, mai miji ne ya kamata ta yi wannan. Tunda kun ji dama, idan kina son ki riƙa jin kamshi yana tashi idan ana saduwa aure da ke, to sai ki je in za ki kwanta, ko kin tabbatar mai gida yana da buƙatar ki, sai ki ɗauko shi, sai ki zuba kamar kofi, rabin kofi, amma da ɗumi ko ya wuce ki ɗinɗima, sai ki je ki kama ruwa da shi, ki kama ruwa da shi. Sai kuma ki ƙara iban wani daidai wanda bai kai kamar rabin kofi ba, shi kuma sai ki samu auduga, sai ki goggoge gabanki da shi. Ki riƙa zuba ruwan akan auduga, kina goggoge gabanki da shi. Sai ki aje wannan audugar, sai kuma ki samu wata audugar mai ɗan girma, ita ma sai ki riƙa zubawa duk tsakankanin cinyarki, duk ki riƙa gogawa har mararki, har wajen saman cibiyarki, duk ki goggoga, ki goggoga. To idan kika yi haka, za ki ga amfanin shi in Allah ya yarda. Ki daure ki wannan, ki gani, ki jaraba. Sannan bacin kin shashafa a saman mararki da nan har cinyoyinki duk za ki iya shashafawa. Har cinyoyinki duk ki bi ki shashafa. Wannan sirri ne ba ƙarami ba. Kuma na ba ku ku gwada. Idan kun gwada kun ga yayi, ku sanar da wasu su ma su gwada.
Allah ya muna albarka, Allah ya gyara mana gidajenmu. Kar a manta da subscribe da share da comment. Na muku fatan alkhairi.